Littafi ne an kyautata ayoyinsa, sa'an nan an bayyana su daki-daki daga wurin mai hikima mai ƙididdigewa. Littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka yana mai albarka domin su lura da ayoyinsa kuma don masu hankali su riƙa yin tunani. Littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka domin ka fitar da mutane daga duhunhuna zuwa ga haske da izinin Ubangijinsu zuwa ga tafarkin mabuwayi abin godewa. Littafi ne an bayyana ayoyinsa daki-daki yana abin karantawa na Larabci domin mutanen da ke sani. Lallai shi wannan littafi haƙiƙa abin karantawa ne mai daraja. Lallai ne wannan Alƙur'ani yana shiryarwa ga halaye waɗanda suke mafi daidaita, kuma yana bayar da bishara ga muminai waɗanda suka aikata ayyuka na ƙwarai cewa lallai ne suna da wata lada mai girma. Wancan ne littafin, babu shakka a cikinsa, shiriya ne ga masu taƙawa. Shin ba su kula da Alƙur'ani, kuma da ya kasance daga wurin wani Allah, haƙiƙa da sun samu a cikinsa saɓa wa juna mai yawa. Waɗancan ayoyin littafi ne, kuma abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka ne gaskiya, kuma amma mafi yawan mutane ba su yin imani. Lallai mu ne muka saukar da ambato Alƙur'ani, kuma lallai mu haƙiƙa masu kiyayewa ne gare shi. Albarka ta tabbata ga wanda ya saukar da littafi mai rarrabewa akan bawansa domin ya kasance mai gargaɗi ga halitta. Kuma lallai ne haƙiƙa mun sauƙaƙe Alƙur'ani domin tunawa. To shin akwai mai tunawa?